Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 7 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijira. Daidai kenan da 21 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir.
Ƙara take ƙoƙarin yanke hukunci akan zaɓen gwamnan jihar Kano. Jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin ya fara ƙazanta. Mutane da dama suna ganin cewa wannan hukuncin da kotun ke ƙoƙarin yankewa babu gaskiya a cikin al'amarin, inda wasu mutane ke tofa albarkacin bakin su yayin da aka jirge jami'an tsaro sako da lungu a faɗin jihar. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya zargi jam'iyyar APC mai mulki da ƙoƙarin tunzura jama'a, inda ya ce tana ƙwace mulki ƙarfi da yaji. Ya ce an ƙwace mulki a hannun gwamnoni guda uku a cikin wannan sati a faɗin Najeriya, inda ya ƙara da cewa wannan tamkar mulkin kama karya da ake ƙoƙarin yi a cikin Najeriya. Sai dai wasu jama'a na tofa albarkacin bakin su ganin yadda ake ƙoƙarin yanke hukuncin gwamna Abdullahi Injiniya AA Sule da shi da David Ombugadu, yayin da kotu ta ba da nasara a David Ombugadu, kotun kuma inda Abdullahi AA Sule ɗaukaka ƙara. Daga bisani da ana sauraron hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara za ta zartar. Mutane da dama na tofa albarkacin bakin su kan yadda aka yanke hukunci akan zaɓen gwamnan jihar Filato, inda aka ayyana shi a matsayin wanda bai nasara ba. Dauda gwamna Lawan na jihar Zamfara ya ƙara da cewa yana hasashen nasara a kotun ɗaukaka ƙara, inda ya ce bai ga sa gwiwa ba kuma da ƙarfin gwiwa ganin cewa yana da nasara a zaɓen da za a gudanar mai zuwa. Wasu al'umma da dama na ganin yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi, inda suke cewa ta gaji gwamnati ne a wajen tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari dai ya bayyana cewa a lokacin mulkinsa ya ƙaryata babu waɗanda suka yi ta juya mulkin face shi, ya ce shi ne ya yi ruwa da tsaki a cikin mulkin, inda ya ƙaryata raɗe-raɗin da al'umma ke yaɗawa na cewa ya fake shi ne kawai mai mulki, amma mutanen da ke juya mulkin daban. Wasu mutane na ganin cewa wannan ƙwacen zaɓen gwamnoni da ake yi yana da nasaba da zaɓen shekara ta 2027 mai karatowa, inda suka bayyana hakan a matsayin kama karya da kuma durƙushe wata jam'iyyar hamayya a faɗin Najeriya baki ɗaya, inda suka ƙara da cewa hakar tamkar yi wa demokuraɗiyya ne zagon ƙasa, inda suka ce yanzu kotun Najeriya ta koma kotun karkarya demokuraɗiyya, yayin da suka ce demokuraɗiyya baya tashe ko kuma tasiri a cikin faɗin Najeriya. Khadija Nasir za ta ci gaba da tattara muku rahoton kamar yadda ya dace.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta koma bakin aiki bayan makonni 3 a sakamakon yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan majalisu suka yi domin neman 'yancin majalisun jihohin ƙasar nan. Wakilin Victor Christopher, wanda ya ziyarci majalisar a yau, ya lura cewa masu zanga-zangar suna buɗe harabar majalisar dokokin jihar bayan da ta kasance a garkame tsawon makonni. Kazalika Arewa Rediyo ta iske cewar tuni aka cire ganyayyakin da wasu masu yajin aikin suka sanya a harabar majalisar, wanda ke alamta cewa ana yajin aiki. Da yake magana, shugaban ƙungiyar ma'aikatan majalisun dokokin ƙasar nan reshen jihar Kano, Comrade Bashir Yahya, ya tabbatar da cewa sun janye yajin aikin ne bayan da gwamnati ta amince da biya musu bukatunsu. Sai dai ya yi alkawarin cewa za su koma yajin aiki idan gwamnati ta gaza aiwatar da alkawarin da ta yi daga nan zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2024.
Kamar yadda muka riga muka samu umarni daga uwar ƙungiyar mu ta ƙasa, mun janye yajin aiki da muke yi wanda muka ɗauki sati 3 muna yi, wanda kowa da kowa zai koma bakin aiki a yau Talata. Saboda haka muna godiya ga dukkan membobi na ƙungiya da dukkanin masu ruwa da tsaki wanda suka ba da gudunmawa da samun nasara na wannan yajin aikin.
A wani labarin kuwa, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce gare ya rasa kujerarsa ta gwamna akan ya wawure wato mubaya'arsa akan ya warware mubaya'arsa ga ubangidansa Rabiu Musa Kwankwaso. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da yake magana ga magoya baya a taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP wanda aka gudanar a gidan tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso da ke Miller Road a nan Kano. Gwamna Yusuf ya bayyana hakan ne yayin da yake mai da martani akan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta ɗauta yanke na karɓe kujerarsa. A nan kuma gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya ce a shirye yake a sake gudanar da zaɓe kamar yadda kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci.
Ya jaddada cewa jam'iyyun hamayya na kishin ci gaban da ya samar a jihar a cikin watanni 5 da ya yi a matsayin gwamnan jihar. Da yake ganawa da magoya bayan shi a jiya a sakatariyar jam'iyyarsa a Gusau, Lawal ya ayyana cewa Ubangiji ya zaɓe shi a matsayin gwamna, yana mai cewa zai kasance akan shugabancin jihar duk da makircin da jam'iyyun hamayya ke yi. Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin da ke goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar APC, tsohon gwamna Bello Matawalle, inda ta soke zaɓen gwamna na jihar Zamfara tare da ba da umarnin sake gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi uku da ke jihar ta Zamfara da suka haɗar da Maradun da Birnin Magaji da kuma Bukuyum. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ga baikin alƙalan Najeriya hukuncin da suke yankewa a shari'un zaɓe. Yana mai cewa bai kamata a ba wa alƙalai uku zuwa biyar ƙarfin da za su rusa zaɓen da al'umma suka yi ba. Tsohon shugaban ya yi magana ne a game da hukunce-hukunce da kotunan ɗaukaka ƙara suke yankewa kan shari'un zaɓen shekarar 2023. A ƙarshen makon da ya gabata kaɗai an dakatar da gwamnoni uku a mabambantan hukunce-hukunce da alƙalai suka yi a kotun ɗaukaka ƙara. Gwamnonin da abin ya shafa sun haɗar da Dauda Lawal na jihar Zamfara da Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano, sai kuma Caleb Mutfwang na jihar Plateau. Gwamnatin jihar Abia ta musanta rahotanni da ke cewa gwamnan jihar Alex Otti ya kashe sama da naira miliyan 900 wajen cin abinci da walwala daga watan Yuli zuwa Satumba na shekarar 2023 da muke ciki. Rahotanni daga kafafen yada labarai sun nuna cewa Otti ya kashe naira miliyan 927 a cikin watanni 3 kan abinci da alawus alawus da kuma walwala. Sai dai a wata sanarwa da kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar Kingsley Anosike ya fitar a ranar Litinin, ya bayyana rahotannin a matsayin tunanin 'yan adawa na yunkurin haifar da rudani. Ya ce an kashe kuɗaɗen ba iya ofishin gwamna aka kashe su ba, saɓanin yadda ake zargi, kuɗaɗen sun shafi dukkan ma'aikatu da hukumomi da sassa a cikin jihar. Rahotanni na nuni da cewa gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya amince da fitar da kuɗi naira miliyan 24.5 domin gyara gidan kwamishinan 'yan sandan jihar kwanaki kaɗan gabanin babban zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. An gano hakan ta hanyar bayanan bayar da kwangila da gwamnatin jihar ta bayar a cikin zango na biyu da na uku na shekarar nan da muke ciki, wanda aka baiwa Ome Engineering Service Limited. Baya ga kuɗaɗen da aka kashe wajen gyara, ma'aikatar shari'a ta jihar ta biya wasu manyan lauyoyi guda huɗu naira miliyan 200 da suke wakiltar Sanwo-Olu da Hamzat a al'amuran shari'a gabanin zaɓe. Jihar ta kuma fitar da naira miliyan 20.8 domin ƙawata wurin taron wakilan siyasa da kuma wasu kuɗi naira miliyan 6.1 a watan Yuli domin samar da kayayyaki a ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC da ke Ikeja. Idan za a iya tunawa, manyan jam'iyyun adawa a jihar sun zargi jami'an tsaro da haɗa baki da wasu ɓata gari a jihar domin tsoratar da magoya bayansu da kuma danne ƙuri'u a wasu yankunan jihar. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta gargaɗi 'yan Najeriya, musamman ma ɓangaren lafiya, kan wata allura marar inganci mai suna Meronem Wanji da ake sayar da ita a nan Najeriya. Hakan na kunshe ne cikin wani saƙon gargaɗi ga al'umma da ke ɗauke da sa hannun babbar daraktar hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye, haka kuma baiwa kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN a Abuja a yau Talata. Adeyeye ta ce kamfanin sayar da magunguna wanda ya samu lasisi daga hukumomin Najeriya, wato Pfizer, shine ya bayar da rahoton al'amarin. Ta bayyana Pfizer na cewa ba a bi cikakkun ka'idojin da ya kamata a samar da allurar wajen yin ta ba. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo.
Al'amarin da ke faruwa a cikin Najeriya, wasu na ganin hakan zai iya jawo ta'azzara, yayin da talakawan Najeriya ke ƙorafi, yayin da wasu suke cewa suna kwana babu abinci a gidansu. Gwamnatin Najeriya dai tun a kwanakin baya ta ayyana buɗe bodar ƙasar, inda ta ce yanzu kan ana iya shigowa da shinkafa cikin ƙasar da wasu kayan abinci. Ya kamata a ce kayan abinci ya yi sauƙi, sai dai gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin ta ga ta saita Farashin kayan abinci farashi ya zama na bai ɗaya, yayin da wasu 'yan kasuwan kuma ke ƙorafi bisa ga wannan al'amari, inda suke gani hakan tamkar toye hakkin manoma ne. Sun ƙara da cewa abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi shine ta inganta noman rani da kuma noman shinkafa da kuma ba wa manoma kuɗi domin su inganta abinci a cikin faɗin ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi martani ganin yadda Obasanjo ya tsoma bakinsa dumu-dumu a cikin wannan magana ta harkar shari'a, inda ya ce ba shi da hurumi ko kuma tsoma bakinsa akan shari'an da ake yi. Ya ce duka wannan ba aikinsa ba ne, kotu ne za ta yi halinta, inda ya ƙara da cewa ba shi da hurumin ya sa bakinsa a cikin shari'an da ake gudanarwa a faɗin Najeriya, kama da kan na gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci da ma sauransu. Ya kuma ƙara da cewa 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, dukkanin abin da suke ƙoƙarin shirya a faɗin Najeriya nan adalci suke so su yi wa talakawan Najeriya, inda ya ce ya yi alkawari lokacin neman mulkinsa, sannan kuma ya faɗa wa talakawa cewa za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin Najeriya, sannan za su yi maganin matsalar aikin yi, inda ya ce suna wani shiri a matasan Najeriya nan ba da jimawa ba za su dara, sannan za su yi alfahari da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ya ce wa 'yan Najeriya su ƙara yin haƙuri domin su ma sun gaji mulkin ne a cikin wani hali, amma duk da haka ba zai ƙara samun sanyi a gwiwa ba, za su faranta wa 'yan Najeriya rai cikin ƙanƙanin lokaci. Ya kuma ƙara da cewa mutane da dama za su yi alfahari da kasancewar shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa ba zai shiri da cin hanci da rashawa ba a cikin mulkinsa, kamar yadda gwamnatin ta gabata ta bar tsirarun mutane ke ɗiban kuɗin al'umma, ke gina manyan gidaje da kuma tafiya ƙasar waje yin folewa. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta sa ido akan duk ayyukan da ta baya yi wa talakawa, kuma za ta bibiye kafa ba kamar irin gwamnatin da ta shuɗe ba. Da ci gaban wannan rahoto.
Karfe 12 da minti 9 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Tun marabanku, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Ambaliyar ruwa da aka samu a ƙasar Somaliya ya yi sanadiyar halaka mutane 50 yayin da ya tafi da gidaje kusan 700,000, wanda hakan zai ƙara tsananin da al'ummar ƙasar ke ciki. Ƙasar tana fuskantar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma ambaliyar ruwa, wanda ya yi sanadiyar salwantar da rayuka da dama kuma yake raba mutane da dama da matsugunansu. A ranar Asabar, cibiyar bada agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da suka rasa matsugunansu sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da kuma ambaliyar ruwa da ake samu ya ninka sau biyu a cikin mako guda, yayin da ibtila'in ya shafi mutane miliyan 1.7. A sauran sassan duniya kuwa, shugaban mayaƙan Hamas Ismail Haniyeh a yau ya bayyana cewa mayaƙan suna gab da yin yarjejeniya da ƙasar Isra'ila, cewar wata sanarwa da ofishin kafar labarai ta AFP ta bayyana. Masu yarjejeniya na ta ƙoƙarin ganin sun samar da yarjejeniya da za ta kai ga sakin mutane 240, wanda yawancinsu 'yan Isra'ila ne da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba, a yayin wani hari mafi muni a tarihi da suka kai wa ƙasar Isra'ila. Mayakan Hamas sun kuma halaka mutane kusan 1,200 a yayin harin, wanda rahotanni suka bayyana cewa da yawan su fararen hula ne. Isra'ila ta kaddamar da kai hare-hare Gaza a wani martani na harin da Hamas ta kai mata, inda ta yi alkawarin kawo ƙarshen Hamas tare kuma da tabbatar da tseratar da mutanen da aka yi garkuwa da su.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Wakilai ta yi sammacin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin tarayya 83 yayin da ta fara bincike kan zargin almubazzaranci da dukiyar gwamnati da ta kai sama da naira biliyan 447.6 na COVID-19 daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2022. A cewar kasafin kuɗin ma'aikatu da hukumomi akalla 22 daga cikinsu sun samu ƙasa da naira biliyan 447.6 a matsayin kuɗaɗen tallafin COVID-19 a cikin shekarar 2020 kaɗai. Hukumomin sun hada da ma'aikatan kuɗi da lafiya, asibitin ƙasa da Abuja, da ɓangaren aikin noma da sadarwa da matasa da wasanni, sai harkokin mata da ayyukan jin kai da hukumar samar da ayyuka ta ƙasa da kuma hukumar gyaran tituna wato FERMA. Ma'aikatan za su bayyana a gaban 'yan majalisar don amsa tambayoyi